Mun gode da ziyarar wannan channel ɗin tamu ta Aljawir TV domin kasancewa da mu a koda yaushe. Kada ku manta dai da ku danna mana subscribing a wannan tasha tamu mai albarka, sannan ku danna alamar ƙararrawa wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da kasancewa da mu. Shin me ke faruwa da ƙungiyar Triple R Kannywood ta ƙungiyar da Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya kafa a 'yan kwanakin nan bayan tarwatsewar 1313? Kamar dai yadda kuka sani, ƙungiyar Triple R Kannywood ta fito da ƙarfinta, amma sai dai yanzu da dukkan alamu wasu al'amura na faruwa a cikin ƙungiyar, domin kuwa sai ficewa ake daga cikin ƙungiyar, inda kamar yadda kuka sani, a shekaran jiyan nan Mansura Isa ta fice daga cikin ƙungiyar, inda Ibrahim Birniwa shi ma ya fice daga cikin ƙungiyar. Sai dai abubuwan da mutane ke ta tambaya shine, shin me yasa suka fice? Inda jama'a da dama ke masa fatan alkhairi haɗe da cewar tabbas Allah ne baya son su da tsinuwa, shi yasa suka fice daga cikin wannan ƙungiyar ta Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, domin ƙungiyar babu wani abin alkhairi a cikin ƙungiyar, kawai an ƙirƙire ta ne domin a samu kuɗi. Kamar da yadda kuka sani, Mansura Isa tana ɗaya daga cikin manya-manyan jaruman mata a tafiyar ƙungiyar Triple R Kannywood. Za ma mu iya cewa idan ka cire Aisha Humaira, wato matarsa, shi Dauda Adam Abdullahi Kahutu Rararan, babu kamar Mansura Isa. Amma sai dai shin me yasa ta fice daga cikin wannan ƙungiyar ta Triple R Kannywood? Inda muka samu wata majiya daga wani yaron Aisha Humaira, wato Kahutu, inda ya yi bidiyo mai tsayi yake maganar cewar duk wanda kaga ya fice daga cikin ƙungiyar Triple R Kannywood, to ba fa ficewa yayi ba, korarsa akai, saboda wasu al'amura da aka hango na alamun da hana daga gare shi, ko baya son ci gaban na ƙasa da shi, a inda ya bayyana hakan. Sai dai har yanzu Mansura Isa bata maganta akan dalilin da yasa ta fice daga cikin wannan ƙungiyar ta Triple R Kannywood ba. Haka shi ma Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan ko kuma Aisha Humaira duk basu maganta akan waɗanda suka daga cikin ƙungiyar ta Triple R Kannywood ɗin ba. Mutane dai da dama, jama'ar gari na ta fatan alkhairi haɗe da cewar za su ga yadda Triple R Kannywood za ta tarwatse. Alamu ne ɗauko na tarwatsewar tasu, domin kuwa tun ba a je ko ina ba mutane da dama sun fara ficewa daga ciki. Inda shi kuwa wannan ɗan gwagwarmayar Aisha Humairan ya bayyana cewa dama addu'ar da suke ta yi kenan, duk wanda ba alkhairi bane a cikin wannan ƙungiyar tasu ta Triple R Kannywood, Allah ka cire shi daga cikin wannan ƙungiyar. Ai ga su nan duk suna fita. Shin me za ku ce akan wannan rahoton namu? Ga bayanin da Kahutun ya bayyana a shafin nasa na Instagram, inda ya bayyana cewa duk wanda kaga ya fice daga cikin wannan ƙungiyar, to fa korarsa akai, ba wai ritaya da kansa yi ba, a'a, korarsa akai saboda wasu al'amura da aka hango. Ga abin da ya ce, ku saurara ɗin.
Kullum addu'a muke yi, kullum kukanmu muke kaiwa gurin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Duk wanda zai zama ba alkhairi ba ne a ƙungiyar Triple R Kano for New Hope, Allah ka fitan mana da shi. Yau cikin ikon Allah da yaddarsa da addu'o'in da muke, Allah yana ta amsawa. Duk wanda ba alkhairi ba ne, ƙungiya tana gano zagon ƙasan da suke yi mata kuma tana korarsu ɗaya bayan ɗaya. Na san daga jiya zuwa yau za ku dinga gani a shafuka na da sauran gurare muna rubuta cewa mun kori wasu daga ƙungiyar Triple R for Kano New Hope. Duk wanda kaga ya sa a cikin social media wai ƙungiyar Triple R Kano for New Hope ya fita, korarsa aka yi, ƙarya yake. Domin an gina ƙungiyar Triple R Kano for New Hope ne domin ta ciyar da Kano gaba, domin kowanne memba da yake ciki ya samu, na ƙasa ya taso, wanda yake da ƙaramin jari ya samu babban jari, wanda ba shi da jari ya samu jari. Waɗannan mutanen da kuke gani ba sa son ci gaban mutane, ba sa son ci gaban waɗanda suke ƙasa a cikin wannan masana'antar Kannywood. Kishin aljihunsu suke yi, burinsu a kawo a ba su zuba aljihunsu, ba sa buƙatar wanda yake ƙasa ya samu. Shugabancin wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin Dr. Dauda Kahutu Rarara, an gina wannan ƙungiya ne saboda duk wanda yake da ƙaramin jari ya samu jari mai girma, na ƙasa ya taso, a taimaki kowa. Saboda haka duk wanda ƙungiya ta ga cewar ba burinsa Ya ciyar da al'umman masana'antar Kano gaba ba, wallahi sai an mai checking out. Kuna gani da yadda ake yi, kuma ɗaya bayan ɗaya za a dinga saita musu jakarsu suna tafiya. Ina mai tabbatar muku cikin ikon Allah, wannan addu'o'i ne wanda ƙungiyar Triple R Kano for New Hope take yi, Allah ya bayyana mata duk wanda ba alkhairi ba ne a cikin ƙungiyar. Gashi nan kuna gani, ɗaya bayan ɗaya suna ta mentioning, suna cewa sun fita, korarsu aka yi. Ba wani kure da za ku zo ku mana, ƙungiya ce ta kore ku. Yawwa, kuma da sannu duk wanda kuka ga an kora daga cikin ƙungiya, to wallahi ci gaban na ƙasa da shi ne baya so. Ƙungiyar Triple R Kano for New Hope kuma duk wanda baya son ci gaban na ƙasa, wallahi sai ta kore shi.
To wannan kenan. Inda Kahutun ya bayyana cewa tabbas duk wanda kaga an kore shi daga wannan ƙungiyar ta Triple R Kannywood, to baya son ci gaban na ƙasa da shi ne. Shin me za ku ce akan wannan? Kuna ganin hakan ne ko kuma son zuciyarsa ne kawai ya faɗa? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.